Saurare, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Brazil ta dakatar da amfani da kafar sada zumunta ta X. Hukumomin Ukraine sun ce hare-haren Rasha sun kashe mutum bakwai tare da jikkata wasu da dama. Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta ce sama da mutum 24,000 suka ɓata a Najeriya. Kuma wata wadda aka sace mahaifiyarta tsawon shekara 3 ba labari ta bayyana halin da suka shiga.
Ranar gaskiya mun shiga cikin tashin hankali. Na ta roƙon Allah in tana raye, Allah ya bayyana ta.
Masana tsaro a Najeriya sun bayyana girman illar biyan 'yan bindiga kuɗin fansa ga tsaron ƙasar bayan wani rahoto da ya ce 'yan bindiga sun nemi a biya su kusan naira biliyan 11 tsakanin bara zuwa bana.
Sukan yi amfani da kuɗaɗen wurin saye makamai, alaƙar da suke da shi da wayansu daga ɓangaren gwamnati da kuma jami'an tsaro za su ci gaba da ba su abin da suke ba su don irin kariyar da suke ba su.
To muna tafe da filin gane mini hanya, amma da farko zan fara da labaran duniya. Brazil ta dakatar da amfani da dandalin X na Elon Musk. Brazil ta ɗauki matakin ne bayan kamfanin ya gaza gabatar da sabon lauyansa a ƙasar.
The platform has more than 22 million users.
Wakilin BBC ya ce dandalin na da mabiya sama da miliyan 22. Alƙalin kotun ƙasar ne ya ba hukumomin sadarwa umarni su toshe kafar sadarwar ta intanet ta X har sai kamfanin ya bi umarnin kotu tare da biyan tara ta dala miliyan 3. Matakin na zuwa bayan takaddama ta tsawon lokaci bayan da alkalin kotun ya umarci kamfanin X ya dakatar da wasu shafukan da ƙasar ke zargi suna yaɗa labaran ƙarya. Mr. Musk dai ya kira matakin a matsayin siyasa tare da bayyana alƙalin a matsayin ɗan kama karya da ke hana faɗin albarkacin baki. Jami'ai a Kharkiv, birni na biyu mafi girma a Ukraine, sun ce akalla mutum bakwai aka kashe yayin da wasu da dama suka jikkata sakamakon hare-haren Rasha, ciki har da wani harin bom. Wata matashiya 'yar shekara 14 da ke filin wasan yara na cikin waɗanda suka mutu. An kuma kashe mutane da dama wato da harin ya rutsa da su a cikin wani bene. Shugaba Zelensky ya ce ƙasarsa za ta iya daƙile harin idan da masu bata tallafi sun amince ta yi amfani da makamansu domin kai hari har cikin Rasha. Birnin Kharkiv da ke arewa maso gabashin Ukraine yana kusa da kan iyaka wanda Rasha ke kaiwa hare-hare. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya kori kwamandan sojin saman ƙasar bayan hatsarin da ɗaya daga cikin jiragen da NATO ta ba ƙasar ya yi a ranar Litinin.
Я вирішив замінити командувача повітряних сил.
Mr. Zelensky kenan ke tabbatar da tuɓe babban kwamandan rundunar sojin saman Ukraine tare da cewa ya hakan ne domin ƙarfafa shugabancin rundunar sojin ƙasar. Matukin jirgin da ya hatsari ya mutu, jirgin yaƙin samfurin F-16. Ukraine na amfani da shi ne domin kakkaɓo hare-haren makamai masu linzami na Rasha. Ba a san dai musabbabin hatsarin ba. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Amurka ta ce an kashe mayaƙan IS 15 a yammacin Iraki a wani farmaki na haɗin gwiwa tsakanin dakarunta da na Iraki. Rundunar sojan Amurka ta ce babu fararen hula da harin ya shafa da aka kai a lardin Anbar. Ta ce mayaƙan na IS na rungume da makamai da abubuwan fashewa na ƙunar baƙin wake. Harin na zuwa mako guda bayan sojojin Amurka sun kashe wani babban kwamandan wata ƙungiya da ke da alaƙa da Alƙa'ida arewa maso yammacin Siriya. Mayakan IS dai na kai wa dakarun Amurka hari a Iraki da Siriya tun soma yaƙi tsakanin Isra'ila da Hamas a Gaza a watan Oktoban da ya gabata. Hukumar binciken sararin samaniya ta Amurka NASA ta rage yawan 'yan sama jannati daga cikin tawagar da ke shirin zuwa sararin samaniya domin bayar da dama ga waɗanda suka makale guda biyu tun a Yuni dawowa. A watan Satumba ake sa ran sake tura 'yan sama jannatin sararin samaniya. Ana sa ran a watan Fabrairu za su dawo da waɗanda suka makale.
Suni Williams and Butch Wilmore were only supposed to spend 8 days.
Wakilin BBC ya ce Suni Williams da Butch Wilmore sun tafi ne da niyyar yin kwana 8 kawai, amma suka makale har yanzu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Tuma da bayan labaran duniyar sai kuma rahotanni. Kuma kamar yadda watakila kuka ji tun a labaran duniyar, hukumomi a birnin Kharkiv na Ukraine sun ce an kashe mutum akalla bakwai An kuma jikkata wasu da dama a harin bama-bamai da Rasha ta kai yankin, waɗanda lamarin ya ritsa da su har da wata yarinya wadda ke yin wasa a lokacin da aka kai harin. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Wani bidiyo da aka fitar ya nuna yadda wuta ke tashi a saman gidaje yayin da ake baiwa wasu mutum biyu kulawar gaggawa. A wata hira da BBC, wata 'yar majalisar dokokin Ukraine, Maria Mazantseva, ta ce lamarin akwai takaici.
The airplane, which was used for this air bombs attack, flew out of Belgorod region, which is neighboring Kharkiv, 30 kilometers away from us.
Ta ce jirgin da aka kai wannan hari da shi ya taso ne daga yankin wanda ke makwabta da Kharkiv, wato nisan kilomita 30 kacal.
That's why, it makes us very, we still can't use long range.
Wannan ne ya sa muka fusata. Shugaba Zelensky da ya kori wani kwamandan rundunar sojin Ukraine bayan wani jirgin saman da NATO ta baiwa Ukraine ɗin ya yi haɗari. Tuni dai aka tabbatar da cewa matuƙin jirgin ya mutu. Sai dai babu wani bayani da ke tabbatar da makasudin wannan haɗari. Amma shugaba Zelensky ya sanar da sallamar.
Я вирішив замінити командувача повітряних сил Збройних сил України.
Ya ce na yanke shawarar canza babban kwamandan hafsoshin sojin. Ina godiya ga dukkan matuƙa jirginmu. Ina godiya ga duk wanda ke mana fatan alheri da kawo tallafi ga Ukraine. Matakin da muka ɗauka yana da muhimmanci sosai, kuma mun ɗauke shi ne domin kare jama'armu.
Берегти усіх наших воїнів.
Shugaba Zelensky dai ya ce da ƙasashen tarayyar Turai sun amince a yi amfani da makaman da suka baiwa Ukraine a wajen kutsawa Rasha, da tuni Ukraine ɗin ta samu galaba a kan Rasha.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar. To, ƙungiyar agaji ta Red Cross a Afirka ta ce sama da mutum 24,000 ta yi rijistar sun ɓata a Najeriya. Red Cross ta ce cikin shekara 10 na tattara alƙaluman, jami'anta a yankin Arewa maso gabashin Najeriya sun ta yin ƙoƙari wajen sanar da iyalan waɗanda suka rasa 'yan uwansu sakamakon ayyukan 'yan bindiga. Ƙungiyar ta bayyana haka ne albarkacin ranar ɓatan mutane ta duniya da ake gudanarwa a ƙarshen watan Agustan kowace shekara. Kuma dangane da haka, Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana wannan rahoto, sai dai rahoton zai iya so ranku.
Batan mutane a Najeriya ta hanyoyi da dama da suka haɗa da rikice-rikice da annoba da kuma gudun hijira na neman zama ruwan dare, in ji Daraktan Red Cross a Afirka Patrick Yusuf. Ana buƙata a riƙa wayar da kan al'umma kan halin da waɗanda 'yan uwansu suka ɓata ke shiga, waɗanda a lokuta da dama ke burin ganin ko da gawar 'yan uwansu ne domin samun kwanciyar hankali. Aliyu Dawobe shine kakakin Red Cross a Najeriya.
A duk inda muke aiki a duniya, mukan sami inda aka samu rabuwa tsakanin iyalai. Nahiyar mu ta Afirka ta fi shiga wannan hali na ha'ula'i, inda muke da mutane fiye da 71,000 wanda suka rabu da iyalansu, kuma fiye da kashi 50% na waɗannan mutane yara ne ƙasa da shekara 5 a sanda suka rabu da 'yan uwansu. A nan Najeriya muna da alƙaluma da suka nuna cewa mutane fiye da 24,000 sun ɓata a Najeriya.
Yaya girman wannan matsalar take a Najeriya?
Matsalar ɓatan mutane a Najeriya babban matsala ce, tana da girma ainun, domin har yanzu babu wata doka ta musamman da ke nuna cewa idan mutum ya ɓata a bayan shekaru kaza, iyalansa za su iya gadan abin da ya bari. Ba za a iya rabon gado ba, ba za a iya ɗaukan wani kuɗi da ya bari a banki ba.
Raliya Zubairu wata uwa ce mai yarinya guda da aka sace mahaifiyarta malaman makaranta shekaru 3 da suka gabata.
A gaskiya ni dai ba zan taɓa mantawa ba, on 4th June ina nan Katsina, ina aure a Katsina ne. Karfe 3, misalin ƙarfe 3 na dare, sai ga waya na ringin, sai ya ɗauki waya, sai na ya amsa waya, sai na je na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai na ce lafiya, sai ce lafiya. Ba da yake kanin babanmu ne ya kira shi, to sai na ɗauka ko kuma mahaifina ne abin ya faru da shi. Sai yake ce ai uwa ne fa, waikin nafa suka zo har gida suka ɗauke ta. To a take sai na ɗauki waya na sai na kira mahaifina, sai nake ce babanmu wai abin da ke faruwa gaskiya ne? Sai ce gaskiya ne.
Ya rayuwa bayan bata nan?
Gaskiya musamman ni ce karama a ciki, na shiga tashin hankali sosai yadda ba ka tunani, saboda na saba da ita sosai. Mun saba ni ce auta, komai tare komai. Ranar gaskiya mun shiga cikin tashin hankali, musamman ni kam yadda na ji har yanzu abin nan na nan na har in koma ga Ubangiji na ba zan taɓa mantawa ba. Na ta roƙar Allah in tana raye, Allah ya bayyana ta, in kuma ba ta raye, to Allah Ubangiji Ta gafiye bata nan. Haka kawai fa tana zaune, bata kashe musu ba, ta musu komai ba. Kuma har yau ba a san su wane ne suka aikata wannan abun ba.
Kikan tuna wasu lokuta da kuke tare, wasu abubuwa da suka faru waɗanda har yau kike jin ina ma a ce tana kusa da ke?
Sosai. Sosai ma kau, akwai wa'inda zan tuna na farin ciki, akwai wanda zan tuna na baƙin ciki. Ya sa ni kuka. A nan Katsina lokacin da zan haifi wannan yarinya na da ke haihuwa na na farko kenan. Aka ce zan mutu ko a rasa ni ko a rasa bebin ko a rasa mu duka. Ta taso ta zo, matan nan ba ta bacci. Ta riƙe ni ina uwa zan mutu, uwa zan mutu. Ta ce Raliya ba za ki mutu ba insha Allah ba za ki mutu ba.
Amma kina da fatan za ku iya ƙara haɗuwa, kina sa ran ƙara ganinta a rayuwa?
A koda yaushe, a koda yaushe ni dai mafarki nake yi. Ni a yadda nake ji a jikina ni sai ina ji bata mutu ba.
Raliya Zubairu kenan, wata wadda aka sace mahaifiyarta sama da shekara 3 a jihar Taraban Najeriya, a rahoton Buhari Muhammad Fage. To za ku iya sauraron cikakkiyar hira a shafinmu na Facebook da Instagram. To wani rahoto na kamfanin SB Morgen da ke sa ido kan harkokin tsaro a yammacin Afirka ya ce masu garkuwa da mutane a Najeriya sun nemi kusan naira biliyan 11 a matsayin kuɗin fansa daga iyalan waɗanda suka sace daga watan Yunin 2023 zuwa Yulin 2024. Rahoton kamfanin, wanda takensa shine yadda satar mutane ta zama kasuwanci a Najeriya, ya ce daga cikin kuɗaɗen da aka nema, 'yan bindigar sun karɓi naira biliyan 1. Kuma rahoton ya ce sama da mutum 7,500 ne aka sace a sassan Najeriya tsakanin Yunin 2023 zuwa Yulin 2024. Game da rahoton, Aisha Aliyu Jafar ta tattauna da Malam Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Consulting da ke nazari kan matsalolin tsaro a yankin Sahel, da ya fara da bayani kan hanyoyin da irin waɗannan kamfanonin ke tattara alƙaluman rahotanninsu.
Ta ababe biyu ne, akwai bayanai da ake fitowa a zahiri wanda muke ce ma open source, wato ta kafafen yaɗa labarai irin su jaridu da yanan gizo, wato su Facebook, TikTok da sauransu dai. To wayannan in aka same su daga nan sai a je na biyu, shine wanda ake ce ma human intelligence, wato ɗan adam kenan. Ma'ana jami'an tsaro, ku 'yan jaridu da sauran duk wani dai wanda yake da masaniya akan irin al'amarin, misali malamai na jami'a masu bincike.
To shin da gaske ne 'yan bindigar ne ke neman waɗannan maƙudan kuɗaɗen?
In aka ce abu saɓa ma doka ne, to yawanci za ka ga akwai wayanda suke yi a zahiri, sannan akwai wayanda kuma suke ta bayan fage, ma'ana wayanda ko suke da alaƙa da iko ko kuma da gwamnati, ko kuma misali wayanda saboda wasu dalilai ko kuɗi ko sarauta ko wani abu suna iya taimaka musu kuma su rufa musu baya. To amma dai duk lokacin da aka samu matsala irin wannan na tsaro, da wuya ka ga shi ainihin wanda yake ya zan shi kaɗai ne. To a taƙaice dai akwai abin da turanci muke ce ma eco space, ababe ne da yawa wayanda suka haɗe a wuri ɗaya, wanda kuma dole sai in kai kana bincike sai ka ware mataki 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 kafin ka iya gane shin wane ne ke ciki, wa kuma ke gaba, wa ke baya, da kuma wanda ke ɗaure musu gindi.
Malam Kabiru, na ga wasu iyalan ma da aka sace 'yan uwansu ba su ma taɓa ganin irin kuɗaɗen da ake nema a hannunsu ba.
Eh to ya danganta, idan irin satan da ake a birni ne, misali yanzu birnin tarayyar Abuja, za ki ga yawanci kila wayanda suke da kuɗi ne ko kuma suna da ɗan wani abu dai na hannunsu, to yawanci za ki ga su suna iya biya. To amma idan ka je ƙauyuka inda yawanci ana zaman yau da gobe ne, da wuya misali a ce mutum ya tattara irin wayannan kuɗaɗen, to za ki ga sai sun sayar da ƙaddarorinsu da ma wani lokaci neman tallafi daga wurin jama'a al'umma kafin a samu a tattara abin da za a kai musu.
To Malam Kabiru, a ganin ka me suke yi da waɗannan maƙudan kuɗaɗen?
Sukan yi amfani da kuɗaɗen wurin ci gaba da ayyukansu, misali za su sayi makamai, alaƙar da suke da shi da wayansu daga ɓangaren gwamnati da kuma jami'an tsaro za su ci gaba da ba su abin da suke ba su don irin kariyar da suke ba su. Sannan zamantakewa na yau da gobe, akwai bayanai da ke nuna cewa sukan yi amfani da kuɗaɗen kuma wurin ci gaba da halayensu, misali wanda suke yi na shayi matan wayanda suke zaman banza ɗin nan da dai da sauransu.
Ta yaya waɗannan kuɗaɗe suke illa ga harkokin tsaro a Najeriya?
Ababen da suke yi na hana noma, hana duk wani abu dai na cinikayya da abin da muke da turanci muke cewa livelihood, to wannan gaskiya ba ƙaramin illa yake ba. Kin ga yanzu misali a arewa maso yamma da tsakiyar Najeriya an wayi gari zuwa ma gona ya yi ma jama'a wuya. Sannan haka samun abinci yana kusan so ya kasance cewa ana samun ƙarancin abinci. Ba don komai ba saboda illan da wayannan suke yi. Sannan shi kanshi ma tattalin arzikin, tunda misali kasuwanni in kika je jihohi irin su Zamfara, Katsina da sauransu, wayansu kasuwannin mutane an daina zuwa saboda tsoron abin da zai iya biyo baya. Wani in zai fito daga wani garin ya taho kasuwan, hana shi za a yi.
Malam Kabiru Adamu, shugaban kamfanin tsaro na Beacon Consulting. Ta yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kwata a Ghana. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com. To tun a farko kun ji Brazil ta dakatar da amfani da dandalin X na Elon Musk. To madalla, yanzu sai filin Gane Mini Hanya. A Najeriya, sabon amfanin gona ya fara shiga kasuwa, abin da ya sanya mutane murna da farin ciki saboda tunanin samun wadatar abinci da kuma sauƙinsa. Matsin rayuwa dai da hauhawar farashi tun bayan cire tallafin man fetur da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta yi sun ƙara jefa miliyoyin 'yan Najeriya cikin kunci. Dillalai a kasuwar Kurugu mai ci mako-mako ta jihar Gombe sun ce gero bana a yankin ya yi amfani kuma ya zo da matuƙar daraja. Aisha Sharif Baffa ta kai ziyara kasuwar, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
To a na kasuwar Kurugu da ke karamar hukumar Kwami a jihar Gombe. Kasuwa ce wadda take ci a dukkanin ranar Laraba ta kowanne mako. Ba abin da ba a saida a wannan kasuwa, kama daga hatsi, kayan abinci, dabbobi da dai sauran makamantansu, har ma da tufafi. A nan ina ɓangaren 'yan hatsi, inda zan tarar kayan amfanin gona na bana ya fara isowa wannan kasuwa. Domin na ga akwai sabon gero, akwai sabuwar gyaɗa, akwai kuma sabuwar masara. Buhu-buhu, kwano-kwano, ba abin da ba a siya a wannan kasuwa. Gashi na kuma ina gani ana ɗora buhunhuna na wannan sabon amfanin gona a cikin motocin da za a kai su garuruwa, wani lokacin ma har wajen Najeriya kamar su Nijar, makwabtan dai Najeriya, ana fita da wannan hatsi na wannan kasuwa. Yawancin mutanen kasuwa na yanzu sun fi siyan shi sabon amfanin gona, kamar misali gero da masara, saboda farashin ya ɗan fi tsohon sauƙi.
Ko shakka babu, ana iya ganin walwala yau a fuskokin mutanen da ke nan. Kasuwar Kurugu mai nisan kilomita 36 daga babban birnin jihar Gombe ta cika da hada-hada. Sabon gero wanda aka fi hada-hada a nan yana ci gaba da zuwa. Akwai ma sabuwar masara da sabuwar gyaɗa 'yar Taraba. Wani dillali a kasuwar, Malam Abbati Abba Kyari, ya ce a kiyasi an sayar da buhun sabon gero kimanin 1000 a ranar Larabar nan, duk da yake ba daɗe da fara karyo tumu ba.
Yanzu tsoho ba ta da yawa, tsoho hayar tana cikin tsadanta.
Nawa ne buhun tsohon?
Yana zuwa 85,000, 83 zuwa 80 sauƙinta. To amma cikin sabbin ana samu ƙasa ɗanye sharaf ana samu 55,000. Shi sabuwa kenan.
To yanzu wanne mutane suka fi siya?
Eh, yanzu sabo aka fi saya. Sabo yanzu a taƙaice yanzu ma an sai da ya kai buhu 1000 a nan kasuwar.
A yau?
Inda ka sai kasuwar da duk wani kaga a tare gero ne.
A yau kawai an sai da buhu nawa?
An sai da kai buhu 1000. Amma tsoho ba zai samu ko mota ɗaya ba. A ci kasuwar san barka.
To ko a nawa aka sayar da buhun sabon amfanin gonar?
A yanzu ana sai da amfanin gona zuwa 70,000, 72, 65, 60.
Me ya fara fito amfanin gonar?
Gero ita ta soma zuwa a yanzu.
Wata dattijuwa mai suna Adama ita ma ta zo cin kasuwa. Ta zo awon sabon gero ne don yin furar da takan sayar. Duk da tsadarsa, ta Ta ce ta gwammace sayan sabon gero akan tsohon gero.
Na zo sayan hatsi.
Sabo ne ko tsoho?
Wannan sabo ne.
Nawa kika sayi kwanon da yake sabo?
Jaka 4 da naira 100.
Kamar kwano ne ko mudu?
Mudu ne na saya.
Ya ce ga yanayin farashin?
Da muka iya. Tsohon 1,200. Shi yasa na sayi sabon. Abun da sai hankali muka. Kan ba abun da za mu ce. Na da Allah kiyaye.
Ibrahim Sale kuwa ya zo awon masarar da za a yi masa tuwo ne a gida. Ya ce tsohuwar masarar ta fiye masa saboda bambancin farashin ta da na sabuwa bai taka kara ya karya ba.
Na zo kasuwa ne, gashi nan ina sayan masara.
Sabuwa ce ko tsohuwa?
A wannan masaran tsohuwa ce, ba sabuwa ba ne.
Shin a nawa ka samu kwano?
To, na samu kwano a 1,200, mudu ne.
Shin ya batun kaman hatsi da yake shi sabo ya fito, ya batun farashinsa da ka gani?
Gaskiya farashin nan ba wani sauƙi a cikinsa. Tunda yanzu sabon masaran ma ₦1,000, ₦1,150.
Ba sauƙi zaka ci.
Ya gaskiya sauƙin kan sai dai a wajen Allah.
Wani ƙaramin mai hada-hadar hatsi, Malam Ibrahim, da ke auna da kwano-kwano a kasuwar Kurugu, ya ce 'yan makonnin nan kayan amfanin gona irin su dawa da masara duk sun ƙara kuɗi.
An samu canjin ƙarin farashin kaya a sati biyun nan.
Ƙari ko ragi?
Ƙari aka samu a dawa da masara. Gero kuma an samu sauƙi. Eh, kasuwa ba laifi, muna yin ta daidai misali. Ana saya. Gaskiya ciniki haka bana ya fi bara. Saboda ai dama babu ita take kawo tsada. Yauwa, kuma gaskiya shi ya kawo yanzu haka an fi ciniki sosai ma.
To yawan amfanin gonar idan kwatanta da bana da bara fa?
Yawan amfanin gona a bana a yanzu a gaskiya an samu gero sosai. Sai dai dawa ne da bata gama yi ba, yanzu ba abu da za mu faɗa kanta. Gaskiya sabon gero da ya shigo kasuwa, gaskiya ta shigo da mutuncinta a ganin mu. A tana da daraja a yanayin da muke tsammani ta shigo da darajanta sosai. Ana sayan sabon sosai. Eh, da buhun da kwanon duk ba wanda ba a bari, duk ana saya. Yanayin yadda geron ya fito kan haka ya nuna mana.
Zuwan sabon gero a wannan lokaci wata babbar ni'ima ce. 'Yan Najeriya a yanzu na kokawa da tsananin tsadar kayan abinci da matsin rayuwa. Suna cike da fatan cewa zuwan sabon amfanin gona zai taimaka wajen kawo sauƙi a halin tsananin da suke ciki. Kuma da yake baya bata kaɗan, komawa kasuwar a baya-bayan nan ya fara tabbatar da wannan hasashe nasu.
Ana ɗan malikin Hammadu Kujo da Howard. Na zo kasuwan Kurugu yau na samu farashi ya koma baya. Da ina sayan buhu uku, huɗu, to amma yau na saya ya kai buhu 7 bisa ga farashi ya koma baya. A yadda da muke sayan sabon gero muna saya ₦70,000, 72, amma yau gero ya dawo ₦62,000, ya dawo ₦60,000, yanzu muna samun gero a 55,000. Ni ɗan kasuwa ne, ina saya in kai in raba wa masu shaguna, su ma suna sayarwa a farashi rahusa. To yau kayan ya ƙara faɗuwa, shine na ƙara akan adadin kayan da nake saya don na ga kayan ya koma baya. Yadda muke taimakawa waɗanda amfaninsu ba su nuna ba, marar ƙarfi, muke sayarwa a farashi mai sauƙi. Shi abin da muka samu a kasuwan Kurugu. Na yi niyya zan sayi buhu 4, amma yanzu dai na sayi buhu 7. Mun samu sauƙi ya kai na 10,000, wani kuma ya kai 7,000. A wancan makon muna sai da kwano ₦800, a yanzu kan in muka koma in Allah ya yarda ba zai wuce ₦700 ba.
Muhammadu Jauro daga Dabar Fulani. Na kawo buhun gero na biyar. Satin da ya wuce dai ana sai da shi 75, 70. Yanzu dai mun kawo shi 50,000, kuma dole a haka za mu sai da shi. To za mu yi hidindimu a wani bashi mun shi dole mu biya. To shine dalili. Wallahi abubuwan da suka ya sa na kayan an min haifuwa kuma ga bashi kuma dole ne a biya. Inda ina da wadata yanzu haka shinkafa na ma tana ta yaushi ba abun nan babu taki. So samu yanzu geron in kai shi a can kuma ba zai yiwu ba, ban da taki. Akalla ina da gona ya kai hantsi 5 amma taki bai wufi in amfani da buhu 2 ba. To ina zan samu abu mai ɗauka? Dole ne ya sa wallahi ba da son mu ba, dole ne. In ba dole ba bara mu sayar ba. Mu ma muna so mu ajiye, ai muna ganin masu ajiyewan yadda suke ajiyewa.
Da yake yanzu ne sabon amfanin gona ya fara fitowa, mafi yawan al'umma na fatan cewa damunar bana za ta yi kyau, kuma za a samu yabanya mai yawa da za ta karyar da farashin kayan abinci da kaka. Sai dai dillalan hatsi a kasuwar Kurugu kamar Malam Abba Kyari Ba su da ƙwarin gwiwa.
Gaskiya a yanzu talaka dama ya wahala. Yanzu kuma a wannan tsadar ya sa ana sussuka ana sayarwa. Ko da sabon ta yi yawa. Yadda suka ajiye buhu 10, bana wani zai ajiye buhu 30 domin cin a hawan farashin ta yi aka sayar. Don ajiye 30,000 ya ajiye 100,000, 80,000, kaga mai buhu ɗaya zai iya sayan buhu uku ko huɗu. To kaga ba ya tsammani zai kasa sosai ba harkan yadda ya nuna. Ba kaya da bata haura ba, kowane kaya ta fi da kuɗi.
Kamar me da
Ko da gyaɗa da yanzu da ana sai da ita 60,000, 50,000, a yanzu ya je 100,000 da wani abu sabon wanda ake kawo Taraba.
Na da tuntuɓi shugaban 'yan hatsi a kasuwar Kurugu, Alhaji Bulaye Kyari, don jin ko menene a ganin sa ya sa sabon amfanin gona a bana ya zo da irin wannan daraja haka?
Alhamdulillah, amfanin gona bana mun samu amfanin gona, Allah ya bamu amfanin gona, alhamdulillah. Dukkan wani abun da muka shuka daga kan gero zuwa masara, dawa, riɗi, gyaɗa, duk wani abin da dai muka shuka shi Allah ya kawo albarkarsa. Gero ma har mun fara fitarwa muna kawowa kasuwa, kasuwa cike da buhuna dim na sabon gero. Masara ne dai da sauran lokaci kaɗan, da sauran gyaɗa da su sauran riɗi, su ma yan kwanaki kaɗan ya rage wanda za su shigo su ma, amma gero ya shigo.
Kamar masu siya wannan hatsi suna kokawa da kamar tsadar farashin shi sabon geron.
Eh, farashin gero dama mutane ne daga wasu gurare suna zuwa su saya.
To ai gashi kuma ka ce an samu amfanin geron kamar alhamdulillah ya yi yawa, kuma aka farashin sa ya sama.
A to farashin sa zai zama ma ai kasuwan gurin mu ne ya nuna, ba duniya ne gaba ɗaya tunan mu ba. Wasu mutane ne daga wani guri wayanda ba nasu ba su bai nuna ba suke zuwa su saya. Ai mu kan mun wuce layin siya yanzu, mu sayarwa muke yi.
To me fatan ku nan gaba game da farashin shi wannan kayan abinci da yake ta fitowa?
Fatan mu Allah ya kawo sauƙi. Yanzu ma muna sai da shi ne ba don wai wadata da ya mana sosai, abubuwan da dai na damuna wanda muka ci muke kawowa buhu ɗaya, biyu, uku muna siyarwa. Shi yasa ba zai wadata ba wadata kasuwa ba, dole ne mu kawo mu warware abubuwan da muka ci na damuna. Fatan mu Allah ya kawo sauƙi, waɗanda suke zuwa su saya su ma su daina zuwa su saya daga wajen su ma nasu ya nuna, mu ci mu ƙoshi dam dam a ƙasar mu muke buƙata.
A baya-bayan nan dai gwamnatin Najeriya ta ce ta ɗauke wa 'yan kasuwa harajin shigo da wasu kayan abinci zuwa ƙasar, da nufin cike giɓin abinci da al'ummar ƙasar ke buƙata. Duk da haka masu hada-hadar hatsi a kasuwar Kurugu na cewa kamata ya yi hukumomi su mayar da hankali wajen yin abin da zai kawo sauƙi ga farashin takin zamani da sauran kayan buƙatun noma, matuƙar da gaske take yi a burin da ake da shi na ganin sauƙin kayan abinci a nan kusa. Aisha Sharif Baffa, BBC Hausa, daga kasuwar Kurugu da ke ƙaramar hukumar Kwami a jihar Gomban, Najeriya.
To a gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoto na musamman. To bayan wa'adin da gwamnatin Najeriya ta ba 'yan kasuwa na wata ɗaya su saukar da farashin kayayyaki, wasu 'yan kasuwar Kano sun ce gwamnati ta sake lale domin ba nan gizo ke saƙa ba.
Kana ganin cewa misali abu ne mai yiwuwa kuwa ɗan kasuwa ya je ya siyo misali buhun siga a naira 80,000 ya zo kuma ya rage farashi ya faɗi ya sayar? To wannan abu ne mai yiwuwa kana ganin gwamnati?
Ta wane yanayi muke samo kayayyakin nan, a ina kuma muke samo su? Kuma dole sai mun biya kuɗin dako. In har kuɗin dako da kuɗin da manomi zai noma kaya a gona bai sauka ba, to fa har yanzu akwai rina a kaba.
To sai ku kasance da mu a shirin hantsi domin jin ƙarin bayani. To masu saurare, za ku iya leƙawa shafinmu na intanet domin karanta sabbin labaran da muka wallafa, kuma babban labarin muna cewa ko gwamnati za ta iya ƙayyade farashin kaya a Najeriya? Yadda biyan 'yan bindiga kuɗin fansa ke illa ga tsaron Najeriya, shi ma wannan labari ne da za ku iya shiga ku karanta. Kowace rana ji nake tamkar ita ce ta ƙarshe, ɗan Isra'ilan da ya kuɓuta daga Hamas. Shi ma wannan labari ne da muka rubuta da za ku iya shiga ku karanta wato a shafin namu na bbchausa.com. To za ku iya shiga kuma ku kalli hotuna hamma da bidiyo a shafin. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin, sai nan da minti 30 za mu dawo da wani sabon shirin.
A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya haɗa shi, sai kuma Lawal Nuhu Suleiman da ya haɗa da ku, ni Awwal Ahmad Janyau ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC.